I can see some.
Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku wani trick da ake a WhatsApp. Shi dai wannan trick ɗin yana da amfani sosai wajen gano abin da wani ko wata suke yi a chatting a WhatsApp. Ana amfani da wannan trick ɗin wajen gano ainihin abin da budurwarka take tattaunawa da wani a WhatsApp ta hanyar karɓar wayarta minti 1 2 ka gama. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Shi dai wannan trick ɗin, farko za ka karɓi wayar wanda kake so ka gano chatting ɗin da yake yi, ko ƙanwarka ce, ko budurwarka ce, ko wani abokinka ne kake so ka gano wani chatting da yake yi da wani, sai ka karɓi wayar shi da zuwan da zummar za ka yi wani abu. Farko in ka karɓi wayar shi, je ka chatting ɗin shi na WhatsApp, sai ka je ka nemo mutumin da kake so ka gano wannan chatting ɗin. In budurwarka ce misali kake so ka gano tana chatting da wani, je ka kan wannan ɗin da suke chatting. Misali ka shiga cikin chatting ɗin shi, wannan chatting ɗinsa ne da ita. To me za ka yi next? Sai ka taɓa menu. Ka taɓa menu, je ka more. In ka je more, biyun ƙarshe za ku ga export chat, sai ka shiga. In ka shiga export chat, zai ba ku option guda biyu, without media ko kuma include media. Without media za ka yi tura kawai bayanan saƙonnin da suke cikin chatting ɗin. Include media kuma har hotuna da bidiyoyi da suka tura juna. Amma including media will increase the size of the chat export. In ka sa include media zai yi nauyi sosai. To za ka zaɓi wanda za ka yi iya ne. Misali mun zaɓi without media. Zai baka option na sharing, ka tura shi Gmail shine mafi sauƙi. Wannan email ɗinta ne from to, sai ka sa email ɗinka a to. Misali wannan shine email ɗina wanda nake so saƙon da suke chatting ɗin ya je masa, sai ka taɓa send. Kun ga ya tafi ko? To sai ka je wayarka. In ka je wayarka, misali wannan wayata ce, zan shiga email ɗina. Ga email ɗina na refreshing, saƙon da na turo zai zo. Wannan shine saƙon da na turo yanzu na chatting ɗin da take yi da wani wai shi ɗan Ladi. Ina so in ga me suke tattaunawa. Za ka iya sauke shi ko kuma ka shiga kai tsaye, yana nan dai a inbox ɗinka ko da yaushe kake buƙatar shi. Misali ina so zan buɗe shi farko in ga me ya ƙunsa. To zan shiga ciki in ga chatting ɗin da suke yi. Wannan shine chatting ɗin da suke tun daga farko lokacin da suka fara chatting da shi har izuwa lokacin da ka yi downloading. Kun gani, kun ga bayanan chatting kala kala. To ba tare da ta sani ba ka yi exporting ɗin chatting ɗin da ta yi da shi. Idan ma baka so ta gane cewa an tura wani saƙo a wayarta, bayan ka tura wannan saƙon na WhatsApp sai ka je Gmail ɗinta. Kana zuwa Gmail sai ka je sent. Gashi nan wannan shine saƙon, sai ka goge shi. Kaga ba za ta taɓa gane cewa an tura wani saƙo ba na chatting a wayarta. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kana tambaya za ka yi a comment section, insha Allah zan baka amsa. Sai an jima.